Ka san wani tashin hankali yake zuwa mishi dole, wani kuma shi yake tada hankalinsa da kansa. Ka bibi matsalolin da mutanenmu suke ciki da yawa, su suka tashi hankalinsu. Ka ji a waje kaza ana yanka filaye, kai da baka da 20,000 a ƙasa, me kai ka zuwa kaga ana yanka filaye? Ba neman ka tada hankalinka ba? Idan ka je ka gani, ba daga nan zaka ce bari ka je ka ci bashi kai ma ka saya? Komi a rayuwa da lokacinsa. Duk damar da ka samu a duniya ka yi amfani da damar ka, kar dama ta zo ka yi sakaci da ita. Duk abin da kuma ba yadda za ka yi, ka fita harkarsa, ka fita harkarsa. Duk abin da ba ka da hanyarsa, ka fita harkarsa, ka yi abin da ke gabanka. Walakin nakum, sai dai ku, fatantum anfusakum, kun fitini kawunanku da munafirci, rashin gaskiya, kafirci. Wata rabbastum, kuka yi ta dako ku ga me zai afko mumini. Kasa ko da shi gani yake yi, yana jira ya ga mai addini ya zai kare. Wata rabbastum, suka yi ta dako. Shi munafiki haka yake. Wartabtum, kuka yi ta kokonto da shakka akan al'amarin addinin Allah. Wa garratkumul amani, burace burace ya ruɗe ku, hatta ja amrullah, kwatsam sai ga al'amarin Allah ya zo, ga mutuwa ta zo. Tun yana nan yana ta connection, yana ta connection tsakaninsa da mala'ikan mutuwa bai wuce awa 2 ko awa 3 ba. Wa garrakum billahi al-garur, mai rudi shedan ya ruɗe ku ga barin Ubangijinku. Fal yawma la yu'khadhu minkum fidya, Allah zai ce a yau ba za a karɓi fansa a gunku ba, wala min alladhina kafaru, ba za a karɓa a gun kafirai ba, ba za a karɓi fansar munafikai ba, ba za a karɓi fansar kafirai ba. Ma'awakumun naru, wuta ita ce makomarku, iya maulakum, ita ce majibanciyarku, ita ce makomarku. Fa bi'sal masir, Allah ce makoma yayi muni. Jama'a mun ji? To kaga ga yadda ake rakiya wa mu'minai, ga yadda kuma ake gargada munafukai da kafirai. Kuma su masu imani, kaga yanzu muna karanta za su shiga aljanna, ana ce musu salamun alaikum. Sai mutu. Yanzu can an gama hisabi za a raka su kofan aljanna, nan ma ana ta musu bushirakum al-yawma. To haka ran da aka zo fitar da ransu ma, ran da aka zo fitar da ransu, allazina tatawaffahumul malaikatu,
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Allazina tatawaffahumul malaikatu tayyibin, Allah ya ce waɗanda mala'iku suke zuwa karɓar ransu suna tsarkake, suna tsabtace, ba kafirci, ba shirka, ba munafurci. Yaquluna, mala'ikun da su ce musu abun karɓar rai fa, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku, udkhulul janna, ku shiga aljanna, ma'ana makomar ku aljanna. Kaga a wajen karɓar rai ko? To gashi a wajen rakiya, gashi a wajen shiga aljanna. Suna ma cikin aljannan ba, suna zaune a cikin aljannan, suna zaune a cikin aljannan. Mala'iku sukan shigo su dan duba su a cikin gidan aljanna. Wal mala'ikatu yadkhuluna
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
To bayan an shigar da su aljanna kuma ana ci gaba da rayuwa a gidan aljanna. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku za su yi ta shigo musu ta kofofin gidan aljanna. Kowace ƙofa mala'iku za su shigo. Sai su ce musu salamun alaikum. Bala ai kana so ka ji dai sallaman mala'iku kai ma. Bima sabartu, saboda haƙuri da kuka yi a duniya.
Fa ni'ma uqubad dar, madalla da kyakkyawan gida na ƙarshe. Gidanka na ƙarshe, na ƙarshe a ce aljanna ne. Allah ce madalla da wannan gidan. To ka gashi nan a nan za a shiga aljanna, ana ce musu salamun alaikum. Za a ɗauki ransu ana ce musu salamun alaikum. Suna cikin aljanna ana ce musu salamun alaikum. La yasma'una fiha lagwan wala ta'sima illa qilan salaman salama. Amin. Amin. Can ma ina jin suratul Fussilat, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون.
Allahu akbar.
نزلا من غفور رحيم.
Allah ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, waɗanda suka ce Allah shine Ubangijinmu kuma suka yi tsayuwan daka akan haka, ba su canza ba, ba su haɗa Allah da wani Allah ba. Tatanazzalu alaihimul mala'ikatu, mala'iku za su sassauko lokacin karɓar ransu. Allah ta khafu wa la tahzanu, da su ce musu kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki. Daga lokacin da mala'ika yabba mala'iku suka bayyana ma wanda za su ɗauki ransa in mumini ne, abin da za su fara ce mishi, wani ka kwantar da hankali, wani karkara zana, wani karkara zana, karkara zana, kar kuma ka yi bakin cikin abin da za ka bari, ‘ya'yanka, gidanka, duk abin da za ka bari, kar ka yi bakin ciki. Allah ta kafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Albishir, ku yi farin ciki da aljanna wadda aka alkawarta muku, aka tanadar muku. Kwantar da hankalinka, muna maka albishir da akwai aljanna a gabanka.
Allahu akbar.
Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah, mu masoyanku ne duniya da lahira, ba abu da zai ɓaci, kwantar da hankalinka. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, duk abin da ranku ke so yana nan a cikin gidan aljanna. Walakum fiha ma tad'una, duk abin da kuka yi da'awarsa za a kawo muku a gidan aljanna. Allah sai ce nuzulan min gafurir rahim, liyafa daga mai gafara mai jin kai. Walimar Allah ai walima ce. Allah ce to liyafa daga Allah, akwai abin da za a rasa? Wallahi malam, abin da ke kan mu imani da aiki mai kyau. Kuma wallahi kar ka ɗauka wannan abin wai yana da nisan lokaci.
Allahu akbar.
Wallahi kar ka ɗauka yana da lokaci. Kar ka ruɗu da shekaru. Kar ka ruɗu, ka tsaya ka yi imani, ka kyautata imaninka, ka kyautata aƙidarka, ka kyautata manhaji da kake tafiya a kai, ka kyautata ayyukanka. To kaga lokacin da za a karɓi rai, ga yadda mala'ikun suke rarrashin masu imani. Ana isar da amincin Allah gare su. An tada su, an musu hisabi, mala'iku sun musu rakiya. An kawo su ƙofar aljanna, mala'iku suna musu jinjina. An shiga aljanna, ana cikin rahamar Allah.